Matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat. Ashubuhat, kamar yadda ƙwayar cuta take kai hari ga wani ɓangare na jiki ta lalata shi, akan samu kansa ai a jiki ko sai ta lalata ɓangaren da ta taɓa, ko a ƙoda ko a cikin ciki ko a ina ne dai ana samun abin da ake ce ma daji, in ji Bahaushe. To irin yadda wannan ƙwayar cuta take lalata ɓangarorin jiki, to ƙwayar shubuha kuma kamar wata ƙwayar cuta ce ita ma, wani virus ne da ita kuma take lalata ba tsokar zuciya ba, a'a, tana lalata tasawuri da ilimi da imani a jikin mutum ko a tunanin mutum. Duk abin da zai lalata maka ba wai tsokar zuciyar ba, ba ƙwaƙwalwarka tsokar ta ba, ina nufin abin da yake Allah maɗauki ya halitta zahiran, a'a, wannan tunanin naka da imaninka ya kawo maka duk kishiyar abin da ake so ka samu dangane da iliminka da fahimta da idraki da yadda kake gane abubuwa. Ma'ana duk cutar da take da alaƙa da rashin fahimta, rashin yaƙini, munafinci, riya, hassada, duk waɗannan cututtukan ai kun ga suna hana ka kyakkyawan tsagwaron imani. In akwai munafinci babu ikhlasi, ko haka nan akwai kokonto to babu yaƙini. Gungun waɗanda ake ce ma ashahawat, wata cutar ce ko wani nau'in kamar shi ma virus ɗin ne wanda in ya shiga ƙwaƙwalwar mutum zai sa masa sha'awar wasu abubuwa da rukunin zuwa da kuma karkata zuwa ga saɓon Allah. Zai ji yana sha'awar duniya, yana sha'awar biyan bukatunsa ko na dukiya ko na farji ko na abinci, yana sha'awar kallon hotuna ko na batsa da makamantansu, yana sha'awar sata, yana sha'awar shugabanci da kwaɗayi a kansa ta yadda zai iya har raba wani da ransa akan wannan harkar shugabanci. Duk wani ababin da suke ba ababin tasawuri da ilimi da fahimta suke ba, a babin karkata zuwa ga saɓon Allah. To wannan su kuma su ake ce ne ash-shahawat. Allah sa dai an gane abin. Na san ba yau ne kawai muka fara magana akan wannan. To sai malam ya ce wal qur'anu shifa'un lin naw'ain. Shi kuma alqur'ani waraka ce, magani ne ga nau'in nan guda biyu na waɗannan cututtukan. Yanzu in ka zauna ka yi tunani, duk wata cuta da za ka tuno da take shafar zuciya, kowace ka je ka yi tunanin ka gani, ba za ta fita daga wannan ba. Tana zuwa za ka ga inda za ka jefa ta, ko ka sa ta a shubuha ne ko ka sa ta a me, a sha'awa. La'alla za ka gwada ka gani ko za ka samu wata da ta fita daga cikin wannan guda biyu. Duk abin da zai lalata maka fahimta da imani a gefen me yake? Shubuha. Duk abin da zai lalata maka da'a ga Allah da ya sa maka son saban Allah, shi kuma a gefen sha'awa yake. To kowace akwai inda za ta shiga. Maganinta kuma yana cikin Alƙur'ani, ba a asibiti yake ba, ba a gun likita yake ba. Likitan wannan shine wahayi.